Na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shirin ke kawo muku, wato yake kawo muku tattauna tare da manya-manyan baki 'yan siyasa, yakan ba su dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo mai batutuwa game da gayyato muku ƙwararru masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar da kuka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda za mu tattauna muhimman batutuwa da suka faruwa a Najeriya a ƙarshen mako da kuma a yau Litinin. Kamar da kuka sani, a yau ma dai muna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wadda suka ga shekaran jiya sun ga jiya, kuma gashi ana dama da su. Dakta, Allah ya albarkace shi a rayuwa da abin shafi 'ya'ya, lafiya da tafiye-tafiyen ƙasashen duniya da harkoki da gudanar da abubuwa da tarayya da wasu shugabannin ƙasashe, musamman ma na Najeriya, ɗaiɗaiɗaiɗai da wannan da wancan da dai makamantansu. Ya shugabanci ƙungiyoyi daban-daban, ya riƙe mugawancin na shugabancin kasuwa na uwa ba da mama na Kantin Kwari, sannan kuma shahararren manomi ne, ba ga ɗan kasuwa, manomi ne kuma masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, da za mu tattauna da shi daga gidansa da ke jihar Kano, mu kuma a nan a Abuja da ke ɗakin watsa labaranmu na wato shirin shirye-shiryenmu da dai sauransu. Yanzu kan za mu je ga dakta. Kafin nan bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin zai ɗan kasance, a dakace mu. To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da muka yadda na shaida muku tun farko, shirya karɓi dattijan dan kasuwa kuma masana kan tattalin arzikin, shirya da fashin baki a al'amura na yau da kullum, wato Dr. Bature Abdulaziz, wanda suka gajiya suka ga yau kuma gashi nan ana damawa da su a yau. Dakta, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai, gidan talabishin Kaftin mai albarka da ma'aikatansa.
To masha Allah, muna godiya tare da fata an wani cikin ƙoshin lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, dakta, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun da ake ta yi na cewar wannan cushe da aka yi na wannan dokar haraji, wadda iya zuma wasu labarai suna ta kai kawo cewar kusan ita gwamnatin tarayya ta dakatar da karɓan harajin nan kamar da ta ayyana tun farko, za ta fara karɓan harajin ne a wato wata mai kamawa, sabuwar shekarar 2026. Shin dakta, a matsayinka na masanin tattalin arziki kuma dattijon ƙasa kuma masu son ganin cewar an samar da ci gaba, an samar da adalci a dukkanin ɓangarori, shin ya kuka kalli wannan batu da ake waɗannan zarge-zarge na yin cushe a wannan a kundin, wato a dokoki na wato karɓan haraji da dai sauransu?
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni ina kallon sa da fuska biyu. Fuskar masu kyakkyawan niyya da kuma fuskar masu muguwar niyya. Fuskar muguwar niyya, a kyakkyawan niyya, ko fuskar masu muguwar niyya, bari mu fara da ita. So dai za ta tsara abu, gwamnatin ƙasa za ta yi tsari ba don ta cutar da kowa ba, za ta yi tsari don yi amfani ƙasa da mutanen ƙasa. Amma sai akan samu akasi idan aka sa mutane a gaban abun, saboda haka professional ne su, ƙwararru ne su wajen wato da irin wannan a lauje cikin naɗin da irin su suke samun abin duniya. Kuma abin duniya nan ba su damu ba, ko da mutane za su yi kukan jini don wahala, wato ba su damu ba, Shi yasa ba dan Tinubu na cin wani amfaninsa ba, sai dai ina cin amfaninsa, shine shugabana ni dan Najeriya, ina alfahari da shi. Amma shi yasa nake son Tinubu. Idan ya zo da abu ya ga zai kawo saɓani da hautsini, sai ya koma da shi, ko dai a sake gyaro shi a dawo da shi, ko kuma ya bar shi ma kenan ba zai yi ba. To shugaba mai irin wannan shugaba ne mai hangen nesa, kuma shugaba ne mai sauraron kukan mutane in suna cikin kuka. Ba hana ba yadda za a yi gyara ƙasa, yadda za a tsara ƙasa, yadda za a sa ƙasa a kan ci gaba kamar kowace ƙasa a duniya, ai wannan daidai ne. Amma matsalar da ake samu sai ya zama na cewa
kowane haka yake. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Na'am, dakta, muna tare da kai.
Ƙwararrun nan da muke faɗa, tunda gwani ne kai a Ƙur'ani, sun san duk inda aya take, sun san inda za su sa wani cushe nasu. Duk inda kuri yake, sun san inda za su sa wani cushe nasu. Duk inda kumsa take, sun san inda za su sa cushe nasu, har a kawo aya ko a kawo izu. Saboda haka waɗannan ƙwararru ne a majalisa, ga wanda suka yi majalisa sau uku, sau huɗu, sau biyar. Wato irin wannan abu yakan taso inda zai zama na in can editoci ƙwararru a kan lissafi sun tsaro abu sun kawo majalisa, su ma sun yi irin nasu cushen. To su suna in suka ga dama duk cushen da aka yi za su iya warware shi, za su iya warware shi domin suna da ƙwarewa. Amma idan suna da amfanin da za su ci a ciki.
To wannan haka yake, masu kallon mu. Na muna tare da kai, dakta. Na'am.
Wancan cushen da suka aka sawo daga sama, su ma sai su ƙara nasu. Su kuma wayancan da suka fara yin cushen ba dama su tashi yashe su, saboda su ma sun yi. A taƙaice su kuma wayannan da suka yi sun sa su ma, saboda sun san wayancan sun sa, ba dama ba mai musu magana. To a taƙaice wannan shine miyagu wayanda ba su da kishin ƙasa suke shiga su yi cushe, su yi rashin kirki, su yi rashin gaskiya, ba tausayi ba imani. Amma ɗaya fuskar da zan duba kuma a haraji. Haraji idan aka kawo shi da mugun tsanani ko muguwar manufa, to shi ne bai da amfani a gun 'yan ƙasa, bai da amfani a gun masu shugabancin ƙasa, bai da amfani a kan 'yan ƙasa saboda an takura su, an matse su, sun ba da komai dole. Bai da amfani kuma a kan ƙasa saboda waɗanda suke gudanar da abin su suke ɗebe abin, ƙasar ba ta amfani, 'yan ƙasa ba sa amfani. Amma in ba haka ba, da za a yi tsarin akan yadda tsari ya kamata a ce an yi tsari yadda tsari an yi shi, to a duk duniya ƙasashe da yawa, ko America nan da take burga, wallahi 40% haraji ne ke tafi da ita. Kuma duk Turai din da ka sani haraji ne ke tafi, ba Turai ba, ba ƙasar musulmi a duniya da ta wuce ko ta kai Saudi Arabia. To Saudi Arabia ma na gaya ma ranar nan, ko shinkafa kaza za ka ci sai an yanki haraji a jikin ka, kai ne baka sani ba. Tun daga nan ma, daga ran da kace za ka haji ko za ka umra, to tun daga sannan ma yanka wa Saudiya kuɗi.
Lalle dai ƙarshe da siyasa.
An ba Saudiya kuɗi. Eh, a taƙaice har sai ka je Saudiya ka dawo ba ba. To haraji idan an yanke shi, waɗanda suka sa harajin ɗin da niyyar gina kishin ƙasa da gina ƙasa suka yanka. To haraji ko ina fa ana sa haraji a duniya, kuma ko ina da haraji ake takama a duniya. Amma kuma sauran ƙasashen da suke takama da haraji, da harajin suke gina ƙasa, da harajin kuma suke raya mutanen ƙasa, amma ba shaƙe su ba. Kuma ana shaƙe wannan so da yawa, can na sama ake zagi, can na sama ake tsinewa. To abin da nake ganin, insha Allah watakila tsinewa ba ta kawo kan shugabanninmu ba na can sama, domin in an yi kuka suna tsayawa su saurara. Duk wanda zai kuka, ai kuka ya tsaya a saurara, to akwai kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa akan ƙasa, akan mutane. Amma dai duk da haka shugabannin su ma ba za mu ba su haka ba. Shugabanni da aka yi a da a can tun na baya can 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 har zuwa ya taho ya taho ya taho, to so da yawa in aka takura talakawa za a yi abu don gyaran ƙasa ko kishin ƙasa, sukan tsinci ba a gyaran ƙasa ake da kuɗin ba, ba kishin ƙasa ake da kuɗin ba. A ƙarshe ka ji wanda aka sa a kan abin kafin ya sauka daga mulki ana neman biliyan 60, biliyan 50, biliyan 30 wajen wa'anda aka sa su tara abin. Wannan faɗan ƙanƙanin abu ne na abin da aka tara, amma dai so da yawa ka je ga wa'anda aka sa su yi abin, a ƙarshe kuma an zo ana neman kuɗi mai yawa a gunsu. Kaga kenan ba a karɓi haraji an matsa mutane, an takura mutane sun bayar ba, ba a karɓe shi don gina ƙasa ba ko don kishin ƙasa, sun karɓe shi don kansu. Illa iyaka sai dan abin da ya shaura akan bayar a tafi da shi cikin shauran ayyuka. To ina wa wannan gwamnati kyakkyawan zato, ina tsammanin insha Allah bai kamata a zama haka ba. Amma dai tun daga ya janye shugaban ƙasa, ko da za ka dawo da shi, a duba a yi abin da mutane za su iya ɗauka. Ni kaga mai ƙaramin ƙarfi ne, na yadda, ni kaga matsakaicin ƙarfi ne, na yadda da ni da irina a Najeriya kaf a sa mana haraji wanda za mu iya ɗauka. Kuma masu babban ƙarfi na sama da mu, a mun yadda a nemi haraji a wurinsu, domin mutum ɗaya zai iya biyan harajin mutum 5,000, 10,000 na wannan matsakaitan ƙarfin. Mutum ɗaya kuwa zai iya biyan harajin wa'anda ba su da ƙarfin ma kwata-kwata na miliyan 1 ko na miliyan 5 mutane, wadda a ko da sun biya mutum ɗaya zai iya biya. Ya to ni irin wa'annan masu ƙananan ƙarfi, to su wayannan ina roƙon gwamnatin ƙasa kada ya zama na cewar ana takurawa irin wayannan. Ina kuma roƙon gwamnatocin jihohi kan su dinga takurawa irin wa'annan. In ma za a karɓa sai dai local government, to local government ɗin ma sa musu ido, domin ɗan Najeriya kowanne ka ba shi adda sai ya datsa inda yake so fa, ko ba zai datsi kashi ba sai tsoka. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da fashin baki a daidai wannan gaba. Har mu kalli batun maganan kasafin kuɗi da aka yi, duk da ma dai har yanzu akwai cece kuce a ciki, wadda ana ganin cewar ba a taɓa yin kaso mafi tsoka a irin wannan a tarihin Najeriya irin wannan karo ba, wanda akalla ya kai kusan tiriliyan 58.74. Shin dakta ya kalli wannan wato kasafin kuɗi na Najeriya, kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu? 'Yan Najeriya suna fargaba da jin tsoron cewar wala Allah a iya komawa gidan jiya idan aka dubi lura da irin kasan kuɗin da kasafin kuɗin da aka yi, watakila a ce za a iya ciyo bashi saboda yadda aka yi ta fama da shi da dai makamantansu. Dakta masani ne akan tattalin arziki, shin ya kalli wannan al'amari?
Malam Abdulkadir, kai ni inda Allah bai kai ni. Na gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. In dai saboda Allah ne, ina daga cikin masu kuka cewar triliyan 60, domin dabara ce, an ce 57.8, a ga 60 ne, 60 ba ɗaya kenan, ka gani? Saboda Allah irin wannan zulaƙi ni ba na goyon bayanta, domin tun da mun ce mu patriotic elders ne for peace and justice in Nigeria, duk wanda ya yi abin da za a ce masa abin da ya yi bai kyau ba ko ya yi wa mutane nauyi, mu za mu fito mu faɗa. Na tabbata shugaban ƙasa kullum ɗaukarsa nake mutum ne mai kyakkyawan niyya, kuma mutum ne mai tunani da kyau akan 'yan ƙasa, akan Najeriya kuma. Amma yadda kasafin kuɗin ya kai can sama, ina nema ya taɓo sama ta ɗaya dan tudunsa. To ni ina ganin kaman wato bai dace ba. Abin da yasa bai dace ba, an ce idan ba ki da gashin wance, kada ki ce sai kin yi kitson wance, sai ki ji kunya. Yawa ba dama a ce a ayyukan da suka bijiro wa Najeriya a ce triliyan kusan 60, amma fa sai an ciyo bashi. To bashin dan me za a ciyo bashin? Dan me za a ciyo bashin? Mu fa shugaban ƙasar nan yadda muke gani yana da sauƙin kai, ko triliyan 50 ko triliyan 30 ya ce ya yi, wallahi muna zami da shi. Tun da ya ce ya yi na triliyan 30, in ya ce ya yi na triliyan 30, Yanda yanayin ayyuka suka kama a ƙasa, aka ga ba su kai inda ƙasa ba kaiwa ba, za a ce ai kun ga bajet ɗin namu ne muka yi kaɗan bana. Amma dan menene za a ciwo bashi? A zo in aka ciwo bashin nan, shugabannin na sama da so da yawa sun ciwo kuɗi da gaske suke, amma in suka sake shi wajen ayyukan da za a yi inda suke nufin sun ba da babban kuɗi, wallah babban kuɗin baya kaiwa inda suke nufi. Kuma a ce an ciwo bashi, kuma bashi kan bashi kan bashi kan bashi. A taƙaice bashi kan bashi, bashi kan bashi nan shine fa duk samun kuɗin nan da Najeriya. Sai ka ga wajen biyan kuɗin ruwa kaɗai, wajen biyan kuɗin ruwa kaɗai yana cinye wajen kashi 60, kashi 50 cikin 100, kashi 60, kashi 30, ai kashi 60, kashi 50 da shi ne ake harkokin ƙasa, su albashi, su gyare-gyare, su aikin hanya, aikin gada, aikin waye, gine-gine, wane ne, da wannan ake yi. To don menene za mu ta ƙarawa kanmu nauyin bashi idan ƙasarmu a yanzu tana da yadda za ta yi a future ba, hada dai ba san gaba ba, hada dai future gaban ake ginawa a ganin su shugabannin a ƙasa. Amma dai ni ba da ra'ayi, ni ba ni da ra'ayin wato aje a ciyo bashi, a ciyo bashin nan. Ni ba ni da ra'ayin a yadda zai zama da cewa a ƙasar mu tana ƙara nutsewa, kuma kowanne zai sai ya ƙara nutsa ta. In ya nutsa ta sai ce wai fidda ita zai, kuma ya ta ya gama ya tafi bai fito da ita ba. Kuma wani ma ya zo ce Najeriya ta rikice ta lalace, sai ya ciyo bashi, amma so yake ya fidda ƙasa daga wannan rigingimun. Amma in Allah ya so, in dai abin nan shi sai ya fito da Najeriya bai sai ya gama abin da zai yi, sai ga da in ta nutse a ruwa mita kaman tsawon mita kaman 10, duk wanda ya zo sai ya ƙara mita 5, ya ƙara danna ta ƙasa. A taƙaice dai yanzu a cikin zurfin ruwan da muke na bashin nan, wallahi ba zai kasa mita 50 ba in ka ce za ka biyan da muka yi zurfi. Saboda haka ni dai ina kira ga shugaban ƙasa, wa'ansu ayyukan da ba tilas ba.
To Dakta, ba na katse ka, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin zai daura.
wa'ansu ayyukan.
Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin zai daura. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz. A Dakta, barka da dawowa.
A barka ka dai.
Yawwa, to za mu so dakta ya daura daga inda muka tsaya.
To, wato ni shawarar da ke bayarwa, kuma bari na gaya ba wallahi 80% na 'yan Najeriya duk irin wannan shawarar da zan bayar suna kanta. Da a ciwo bashi a ce sai mun kai biliyan kusan 60, gwara a takaita aikin a yi shi na biliyan 40, 45. Kaga an fasa ciwo bashin tiriliyan 14 kenan. Ma'ana tiriliyan 14 an fasa ciwo bashinta. Yanzu za ka je bashin da za a ciwo sai ya kai na tiriliyan 14. Amma wallahi inda za a aiki da tiriliyan 45, sai ka ga ya yi aikin da ake cewa za a yi. Domin waɗansu suna kambama in an miƙo bajet, suna kambama saboda a nan ne suke arzikin da suke fice ɗan kasuwa. Duk ɗan kasuwar da ka sani a Najeriya, banda ɗan kasuwa biyu zuwa uku, wallahi tallahi 'yan siyasa sun fi shi arziki. Domin su akwai yadda suke yi, ko biro ne suke aiki da biro. Ai ka san aiki da biro ko? Idan aka aiko miliyan 1, a miliyan 1 in ka kara zero biyu, miliyan nawa ke? 100 ke ko? Yawa, 100 ke ko?
Na'am.
Kuma idan ka kawo biliyan 100, abinda za ka yi kawai zero biyu kawai za ka zero biyu kawai za ka kara, ko zero ɗaya ma, sai ta zama miliyoyi. To da biro da wanda suke ɗebewa da biro da 'yan siyasa masu ba, muke roƙonsu dan Allah dan Annabi, ƙasan tamu an sami shugaban ƙasa wanda yake ta ƙoƙarin ya gaya zai gina ƙasar nan, kuma da gaske yake zai gina insha Allah rabbi. Idan an sa wani abin da zai cutar da ƙasa ko 'yan ƙasa ko na kishin ƙasa, babu kishin ƙasa, wa'yansu 'yan majalisa ko kuma mutanen suke kusa da shugaban ƙasa su gaya ma gaskiya. A taƙaice mutanen ƙasa fiye da 80% ba sa murna da irin wannan. Kaga alal misali, idan ba dan kai a ce kuma wannan karan ina sukan gwamnati ba, amma ba sukan da nake ba, misali nake bayarwa. Yanzu idan aka ciwo bashi nan kusan tiriliyan 60, wanda kake aiki da gominka da jikinka a gwamnati, za a mai da albashinka 100,000 saboda an ciwo babban kuɗi?
A da gudun ma kai.
To ba za ta mayar ba, ba za ta mayar ba. 70 din ma sai kaga ana neman wani ba zai biya 70 din ba. Duk facakar da za a yi da kuɗi su sukinta. Muna so wanda suke kusa da shugaban ƙasa, duk sanda masu rubuto masa lissafe-lissafe, su duba Allah su dinga rubutawa daidai. Idan kuma aka gano ba daidai ba ne, mai kusa da su masu tsoron Allah tare su haska shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, jama'a suna son ka a Najeriya, amma idan kana hawa irin wannan da baibayin zance ko kulli da baka san me a cikin kullin ba, farin jinin ka ne zai ragu, kuma siyasa ka je za ta samu abu. Duk da kake ji a ce wane ya koma siyasa kaza, wane ya koma siyasa kaza, wallahi shugaban ƙasa idan ba dan mai cizawa ya hura ba ne, sai dai ka ji ana fita. To muna kiransa a wannan ma ya ciza ya hura, ko da baya jin Hausa, a masu jin Hausa na kusa da shi su gaya ma a mu fa gaskiya muke faɗa. Abdul, kaga wallahi tala da ƙarya muke faɗa, da ƙarya muke faɗa, da ƙarya muke faɗa, muna mugun baki, da yanzu fa an san Patriotic Elders ɗin nan, da yanzu an santa. A ga irin maganganun da muke zakulowa mana faɗa, amma da sharri muke, da yanzu an santa. Amma kaga abin da ake yi, ko sannu ba wanda na ji yayi wa Kaftan TV yanda dai na ji da kunne na, ko kuma ni da Kaftan TV take bani alfarman da wayar da kan mutane, na wayar da kan 'yan Najeriya, ko kansila ba har yanzu ban ji wanda ya ce kai kana aiki ba. To amma da yake yi muke dan ƙasar mun kuma mun ce dattawan ƙasa ne, ai a jima cikin kwaɗayi kuma bata taso ba, sai ko mu kama kanmu a taƙaice mu faɗi gaskiya. Saboda haka muna kira ga wanda suke kusa da shugaban ƙasa da kuma wannan shiri namu, karkace jami'an tsaro ba sa ɗaukansa, karkace ba sa ɗauka, suna bin sa, ba sa jin wani mugun zance, sai dai zancen kawai da zai wayar da kan mutane. Eh, sai zancen kawai da zai wayar da kan mutane. Kuma alhamdulillahi manya manya manyan su ko juma'an nan fuska ta fuskar sa, riga ta tana goga rigarsa a wajen ɗaurin aure. Amma da yake mutanen kirki ne, sai dai kawai gaisa muka yi, muka mutunta, muka yi komai da komai. Na can kolin ba nake faɗa, ba na ƙasa ƙasa ba, amma ba mai garin gaba ɗaya. Da jami'an tsaro wanda nake magana za a kasa, da yanzu kaji sun sa mu a cikin wanda za su tsare. Amma da yake gaskiya muke faɗa, kaga sun rabu da mu. Kuma gaskiya muke faɗa, wala ta ga shugabanni gaskiya, ta ga 'yan Najeriya gaskiya, 'yan talakawan ƙasa da fitina da magaya maganganu akan jami'an tsaro, akan gwamnatin ka. Muna wayar da kansu da fahimtar da muke da ita da kuma inda aka dosa da kuma nasarar da za a ci. Aikin mu kenan tun da muka fara wannan program wajen shekara 3 a gani. Saboda haka a kan cushe na budget da muke a ciki, a duba inda hali in shugaban ƙasa an gano cushe-cushen da aka yi. Na ji farfesoshi suna ta bayani, suna ta bayani da suka zazzage abin, irin kunshin da suka gani a ciki har tsoro ya ba su. To ya za a yi a ce ƙasa ta zauna haka, ba wanda zai faɗi gaskiya, ba wanda zai faɗa a ji, ba wanda zai faɗa a gyara, a gyara? To su dai sun yi bayani, sun yi hira da rediyo BBC, sun yi da France, sun yi da Germany, kowa ya ji su a duniyar nan ko a ƙasar nan tamu masu sauraron rediyo. Saboda haka muna kira ga su gaya wa mai gida gaskiya, a gyara, a daidaita, a rage. Ba wannan ba, cushen nan duk da aka ce cusa, kar ka ce ai kai wannan ya sunansa Stadium Gombe ta yi kaɗan, sai an ba da tiriliyan 1 an yi sabo ta labari.
Na'am.
Wannan nufin in kai sanata ne. Ina nufin in kai sanata ne, kar a ce haka, ka a ce a'a Kano ai kaza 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 kaza, ya kamata a ce an yi kaza a ba ku tiriliyan 2. Kar mu yi haka, mu faɗi abin da zai zama shi zai wa ƙasar mu Najeriya amfani, kiristan mu da musulmin mu, matan mu da mazan mu.
Wani haka Masu kallon mu, shirin na siyasar ba yake dan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawar tamu take kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake a dattijo ne wanda suka ga shekaran jiya suka ga jiya, kuma ga sun ana dama da su, kuma masani akan tattalin arziki, da yake mana fashin baki dangane da kuma bayyana ra'ayinsa akan maganan kasafin kuɗin da aka gabatar a makonni 2 da suka gabata, wadda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Dakta ya bayyana ra'ayinsa dangane da kuma yadda ake ganin cewar hakan zai taimaka wajen farfaɗo tattalin arziki da kuma wadata ƙasa da abubuwan yi da dai makamantansu. Na ban san Dakta ko ya dawo ba. Na to Dakta, muna tare da kai. Dakta, za ka yi ci gaba.
To na gode. Saboda kiran da nake wa ainihin masu kusa da shugaban ƙasa ko manya a majalisa, duk mun mutane na ne, ko ne sun san ni na san su, amma waɗanda suke manyan dai. Amma dai muna kira mu faɗa kanmu gaskiya, ko mu faɗa wanda suka zaɓe ku gaskiya da za ta taimaki Najeriya cikin ƙasarmu, a inda muke so ƙasarmu ta dinga kashe kuɗi mai yawa irin wannan a ɓangaren ilimin, wato waɗanda za su yi ilimi, amma da wanda suka raga suka yi ilimi, injiniyoyi da daktoci da muke da su, ya kamata a kashe kuɗi a kansu su daina fita waje, a gina a manya-manyan asibitoci wanda suka fi na Turai Da irin wannan kuɗaɗe. Injiniyoyi da ake da su, bai kamata ba mu zauna yara yan wanda ake magana da harshen uwa. Kaji ai an sake dawo da zancen amfanin harshen uwa, amma za mu zo kan wannan. Ƙananan yara, ba manyan injiniyoyin ba ne suke ƙirƙira abebai. 70-80% na yaran su suke ƙirƙira irin abeban abu. To amma manyan su nasu da yake da ilimi ne, sai da kayan aiki. Ya zama na cewar mun fi kowa injiniyoyi a Afirka, mun fi kowa daktoci a Afirka, mun fi kowa aikin gona a Afirka. To irin wayannan abeban su za a jinjina. Kuma mun fi kowa yawan masana'antu a Afirka, sai dai kawai manya-manyan masana'antu na ce South Africa ta fi mu. To menene sai ka ji kuɗin an sa su ka ji a wani wurin ma a gama, kai baka san ma ina aka sa su, kai baka san ma ya aka yi ba, kai ɗan ƙasa. Kawai dai muna kira ga shugaban ƙasa da yake shi kunnensa abu ɗaya ke yana saurare, kuma na kusa da su lalle akwai mutanen kirki a kusa da shugaban ƙasa. Don wannan a ce za a yi abu, ya zo ya gyara, ya ce a zo to a duba a ga an bai dace ba a janye. Wallahi yana da mashawarta a kusa da shi. Da masu ziga ne a kusa da shi, wallahi da yanzu sun kai shi sun baro. Kuma da ya toshe kunnensa, shi ba a ba shi shawara, shi ma da yanzu an kai shi an baro. Amma muna fatan ba za a kai shi a baro ba in dai ya gyara arewa kuma yi wa arewa alƙawuran da ya mata. Arewa ku tasa ce za ta sake zaɓarsa. Amma lalle muna kuka abubuwan da ake ta mummurɗawa sun cushe harajin arewa zai cuta, cushen da aka yi arewa zai cuta. Mu mutanenmu suna zaune a majalisa, manya-manyan sanatoci ƙwararru gogaggu, sai a yi ta yin abubuwa ana karkatar da abu yammacin Najeriya, kudancin Najeriya, tsakiyar Najeriya ta kudu. Amma mu gaba ɗayan mu kiristanmu da musulminmu ba ma wani ƙoƙarin da za a daƙile mu. Don me za mu bari a daƙile mu? Ai muna da yawa. In ka da jihar kudu da ta jihar gabar da ta jihar yamma, in ka haɗa su ga baki ɗayansu ba su kai rabin arewacin Najeriya ba. Don me za a dinga irin wannan abun a gaban ku sanatocin arewa kuna bari abun yana kai labari? Sanatan da ya matsa kan cewa sai ba za a cuci da arewa ba, indimin nan ne kowanne. Kaga yadda suka rufe masa a majalisa, in ba da ma mai mutum ne shi mai kaifi ba, wallahi sun kore shi ma daga majalisa. Su irin wannan Sumaila ayu dai jajirtattu, ka gani su irin Barau Jibrin da ya fito ya zagi Amerika a fili, duk irin wannan muke so, ka gani. Saboda haka muna godiya ya faɗa kenan akan budget dan kan mai jirgi ce ko mutane muke zigawa, amma dai talakawa suna kuka da abin da zai zama ba zai musu amfani ba, su kuma suna cikin takura. Kawai da zan faɗa kenan.
To wannan haka yake, Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, bari mu leka majalisar ƙasa. A kwanakin baya da jimawa an gabatar da wani kuduri dangane da batun maganan tabbatar da harshen uwa domin fara amfani da shi a makarantun ƙasar nan, wadda ya jawo wato gyare-gyare da makamantansu, wanda har kai ga amincewa da shi wannan kuduri. Amma kuma abun mamaki, daga baya sai aka samu wasu suka kalubalanci wannan kuduri har kai ga soke shi. Amma zuwa yanzu maganan dai ta ƙara dawowa sabuwa, wadda ake ganin cewa ya kamata dai a koma a kalli wannan batun kuduri na batun magana da karantarwa da harshen uwa da dai makamantansu. Shin ya dakta ya kalli wannan al'amari?
To, harshen uwan nan wanda aka soke shi fa gaba ɗaya ba a wuce minti 10 ko minti 15. Yaronka ya je makaranta tun ƙarfe 7, bai baro ba har sai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Awa nawa kenan yayi? To harshen da ake koyarwa a makarantar na harshen uwar ai gaba ɗaya bai fi minti 15 ba. To mai minti 15 ko minti 20 zai yi wajen soke yaron da ya je 7 ya taso ƙarfe 1, awa 6, yaro awa 6 ko awa 5 a makaranta, me zai yi wannan abin da aka yi na minti 15 ko minti 30? Ai ba ma harshen uwa ba, har kishin ƙasa ya kamata a ce an sa subject a nuna wa yara me ƙasar ku, ku ƙasar ku wani kima gare ta, ƙasar ku ya kamata ku so ta a zuciyarku, ya kamata Ku yi tunani mai kyau akan ƙasar ku. Ba a koya yara, ba a koya yara. Duk irin haka ne zaka ga ɗan siyasa ya kai har matsayin da zai baka mamaki, amma bai ma san kishin ƙasarsa, bai ma san me ƙasar ba, bai ma san me ƙasar take so ko mutanen ƙasar suke so ba. Saboda haka wa'anda suka yi wannan, ka san wani shiri da muka yi can kwanaki, na gaya ma inda nake gode wa Allah, shugabannin arewa daban suke da shugabannin kudu ko shugabannin yamma. Shugabannin kudu ko shugabannin yamma suna ganin Turawa wa'yansu abu ne su a wurinsu, a suna tsammanin suna da daraja a wajensu. Wallahi ɗan kudu inda yake tsammanin yana da daraja a wajen Bature, bai da darajar komai. Gwara ma ɗan arewa da ɗan kudu yanzu suke ganin sa. Ai ka ji minista, duk da bana faɗa musu bakan magana, amma dai idan an ce yana rawar jiki, ai ba bakan magana ba. Shi zai taro da tawaga ta England da ta zo nan Najeriya, ka ji jikinsa har rawa yake a soke a harshen uwa a makarantu. To idan babu harshen uwa, ai baka da baka ba komai ba ne kai. Saboda me? Saboda harshen uwan nan, misali kawai da za a bayar, ƙasashen da suka ci gaba da suka bi harshen uwa, ka gani, kaga misali mu ce China kanta da ta bi harshen uwa, mu ce wannan Japan, mu ce Indonesia, mu ce Thailand, mu ce Thailand, mu ce wannan Singapore, mu ce India, mu ce wannan Pakistan, mu ce ƙasashen ma da suke a ƙasar Najeriya, Bangladesh da irin wayannan, duk wayannan ƙasa su Turkiyya nan, kowanne gaba ɗaya fa da harshen uwa ya sa ya kai labari. In za ka fara harshen Bature, sai ka shekara 100 kana bin sa, harshen Baturen ma baka iya shi ba. Saboda haka 'yan siyasa kudu, ko ce aka yi ɗan siyasa kudu ya ba da mutanen gidansu a dan biyayya a wajen ɗan siyasar Turai ko ɗan siyasar England, zai bayar. Shi gani yake Turai wani abu ne. Makiyan Afirka, makiyan Najeriya babu kamar Turai ba. Dan menene wani Bature zai zo ya ce dan su suka kawo turancin, ya zo ya ce wai me yasa ake wani abin da yake abin nan? A harshen uwan nan fa da aka ce za a yi a makarantu, na gama wallahi Allah baya wuce bai haya zai kai minti 30. Abdul, yaron kai awa nawa yake a makaranta? Awa 5, awa 6 yake. A awa 6 minti 20 me zai taɓa shi? Me zai masa? Saboda haka idan muna son Najeriya ta ci gaba a fannin a masana'antu, a fannin ƙere-ƙere na zamani, ga ilimin zamanin ko mutanen mu suna da shi irin na kwakwalwar nan, ka gani, a fannin kiwon lafiya, a fannin aikin gona, a fannin ilimi, a fannin, in muna son ƙasar mu ta ci gaba, mu yi haƙuri mu raba da Turawan can. Bature kullum baya son ka. Idan da Bature yana son mutane, Amerika da bata buɗe baki ta ce za ta kawo Najeriya hari ba, domin Najeriya amfanin da take wa Amerika, wallahi duk Afirka ba mai wa Amerika amfani kamar Najeriya. Ta tsare demokuraɗiyyar nan, binta take sau da kafa. In kana bin demokuraɗiyya, Allah kake bi, ba dai dan a zauna lafiya ake bin demokuraɗiyya ba. Kuma abin da Najeriya ta kan demokuraɗiyya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, na sha faɗa a filin nan, ga Gambia, kaga Liberia, Sierra Leone, Sierra Leone a taƙaice, ga Benin, ita kanta Benin Republic ta kwanan nan. Duk duniya wayewa America kamar abin da Najeriya ta yi wa America. Amma da yake ko mai kai wa Bature baya son ka, ko ba zai so ka ba, ko mai kai wa Bature ba zai so ka ba, ko ba zai so ka ba. Saboda haka muna ganin kaman a musamman 'yan arewa, ku jajirce. Sanatoci, ba ba da ba, sanatoci, 'yan rep, ku jajirce, ku jajirce. Babu abin da za ku yi mana ku fita kunyar ku illa ku jajirce. Harshen wannan tabbatar wanda ba zai yi ba shi harshen uwa a ɓangaren sa, to ya je ya turancin, kuma kai ya bai kai ya yarabancin, ya turancin. Wanda ba zai ba ɓangaren sa, kai ya ba harshen yamurancin, ya je ya turancin.
Amma mu 'yan Arewa, lalle cewar kar ku yadda a cire harshen daga ainihin a koyarwa a Najeriya. Ai ba wani abu ne ba ɓoyayye ba. Kaga misali, kamar a ce Hausar nan, Hausa ɗin nan da kake ji da gani, Hausa ɗin nan da kake ji da gani, idan yare ya kai 150 a Najeriya, a Arewa, ko ya kai 120 a Arewa, Allah fiye da 100n suna jin Hausa. Wanda ba sa jin Hausa ba su wuce kashi 20 ba. To kashi 20 yadda za su koyi Hausar ya fi musu sauƙi ma da su koyi Turanci, domin duk da wanda za su yi mu'amala a kasuwa ne, a tashar mota ne, a tafiye-tafiye ne, a duk inda za je da Hausar dai zai magana. Kuma ko da baya jin Hausar, ba ka biya makaranta, da ya shigo cikin jama'a zai ji duk abin da aka biya masa a makarantar nan ana magana da shi. Ƙanƙanin lokaci kafin ka fahimci Turancin ka fara magana da shi a shekara 7 ko 8, in Hausa ce a shekara 1 ma ka koya kuma kana magana da shi, ko ba haka ba? Saboda haka lalle sanatocinmu jajirtattun nan wanda suke dagewa kan lalle ba su yarda tafi a mu ba, lalle ne wato tsaya kan maganar harshen Hausa shi ne very very important. Ai injiniyoyi da na ce kwanaki a taimake su, a ba su kayan aiki, a ba su kulawa, ba harshen Baturen suka yi ba. Harshen Baturen da suka yi, me suka tsinana? Me suka taɓa yi? Eh, kwalaba an kace su je su faɗi yadda za a yi kwalaba, kuma su siyo ta su kawo, ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sai dai sa ce ma za a yi kaza, za a yi kaza. Kaga sun san yadda ake yi, sai dai ba ba su kayan aiki ba. Kaga sai dai ba ba su kayan aiki ba. Amma kaga yaran nan wanda ake cewa harshen uwa, sai kaga yaro ya ƙirƙiri abu gaba ɗaya bai fi shekara 12 ba. Kaga ya ƙirƙiri jirgin sama, kaga ya ƙirƙiri komai ake so, jirgin sama yana tashi, yana komai, komai yana yi. In na feshin gona ne yana yi, in na leƙen asirin ƙasa ne za a tura shi zai yi. Ka gani? Amma ya zama na cewa an tara injiniyoyin da suka koyi Turancin, kuma ga su nan sun fi 100,000, sai fita waje suke suna yin wajen aiki, sun fi 100,000. Amma me ya amfanin abin? An tara yara sun yi karatun boko, sun yi karatun boko, sun kai daktoci, likitoci, amma an ƙi a ɗaure musu gindi. A tara likitocin jiha kaza, a ce ku faɗi abin da kuka ba speciality a kansa. Haka Turai suke. Yanzu akwai wata jiha a Germany, Heidelberg sunanta, aka ce to su faɗi abin da suke ganin shi suke so zama speciality ɗinsu. Sai suka zaɓi kiwon lafiya. Duk duniya babu wata jiha mai rukuni na 'yan kiwon lafiya irin Heidelberg a Germany. Na je, amma ba zuwa ne na ban da lafiya ba, kawai dai shiga ne na fita yadda na saba. Saboda haka duk ƙwararrun da muke da su da Turanci suka yi aiki, da Turanci suka koyi komai, amma yau mai ake da su? An zubar da su, an zubar da su. Watakila mara da harshen iyayensu suka koyi aikin nan, da yanzu ko ba taimake su ba ma za su yi abubuwan da zai zama ana fidda shi ƙasashen waje ma. Kaga yanzu ji Brazil, wallahi Allah da wannan sanda Najeriya take ta fara ƙarfin da ta tashanta, Brazil kwatanta ta da ƙauyenmu ba Abdul, ko kwatanta ta da ƙauyen ku, to wallahi tallahi bata kai ƙauyen mu ba, ta kai ƙauyen ku ba. Amma yanzu gashi Brazil a wajen ta ake da abu. Su banga shi nan su ba daji ba ne da ƙasar Sambisa haka dan Bangladesh take kafin sanda Najeriya take garau. Amma yanzu sai ka ji wai an tafi daga nan an tafi Bangladesh sayan abu. Indiyan nan da kake jin da gani, duka ga duka babban shekara 20 40 ba da fita daga yanayi irin namun nan. Amma yanzu sai ka ga Indiya tana cikin masu tattalin arziki na duniya, tana cikin manya masu ƙere-ƙeren zamani, tana cikin manya. To dan me mu kullum muna nan a gidan jiya, ana nan a gidan jiya? Duk wayancan da harshen iyayensu duk suka zama abin da suka zama, duk da harshen iyayensu. Su man nan aka ce man kwakwa daga nan Najeriya aka kai shi Malaysia, suka zo suka turo yan garin su, suka zo suka koyi man a garinmu, amma ta koma aka ba su kayan aiki da kuɗin aiki da komai. Yanzu Malaysia duk duniya ce take zuwa siyan mai. Eh, ina muke ne mu? Ina muke ne mu?
'Yan sanatocinmu, kar ku yarda. 'Yan rep ɗinmu, kar ku yarda. Gwamnoninmu, kar ku yarda ku ce a cire harshen uwa a cikin makarantu. In sun dage 'yan kudu, to su su je ka koyar da Yarbancin a gefensu. In sun dage 'yan gabas, su je a cire harshen Ibo a cikin, amma mu a koyar da mutane harshen uwa. Na jin shi ne abin da zan iya faɗa akan wannan. Ko ci gaba ne? Abdul, ko ba tare da ni? Ko ni ma gaba ɗaya ba na tare da su ne?
Ya ɗan yi ke amma zai ci gaba.
Ai ya daɗe ne akan kuke nan. Suna ɗan mamotsa.
Na'am, wannan to dakta, lalle wannan dai kan.
A'a, baka je abin da na faɗa ba, Abdul. Ina jin duk ba a ji ba, layin ya tsinke ko?
A'a, ba su suna jin ka, ni ne kawai aka katse daga ɓangaren taka saboda na'ura, amma su suna kallon ka, suna jin ka.
To ka bani ƙarfin jiki, na yi bayani mai yawa, Abdul.
A'a, duniya tana sauraron ranka da ɗaya, ni din ne dai aka katse daga wajen ka.
To mu koma wata tambayar.
Na to, alhamdulillah. To bari mu kalli a kwanakin baya aka samu cece kuce tsakanin ƙasar Amurka da Najeriya, wadda ta kai ga Najeriya, ita ƙasar Amurka ta zargi gwamnatin Najeriya da yin sakaci wajen abin da shafi taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, har ma da zargin ana yi wa wani su mabiya addini a kisan kiyashi a Najeriya, wadda ta kai ga hakan ya tada jijiyan wuya. Ita ma har gwamnati tarayya ta tura jakadu na musamman domin zuwa su wayar da wa ita Amurka kai da kuma gaya mata irin abubuwan da suke domin ganin cewar irin rawar da suke takawa. Ana ta dai haka abubuwa dai ana ka ta kwan gaba kwan baya, amma dai ba yi aune ba. A wannan satin da ya gabata, a ranar Juma'a ke, a ranar da aka gudanar da bikin Kirsimeti, ranar Laraba kenan, aka waye gari da cewar shi shugaban ƙasar Amurka ya fitar da sanar cewar su ya kai hari kan su 'yan bindiga a jihar Sokoto. A ƙasa irin ta Najeriya mai cikakkiyar 'yanci da kuma abubuwa da dama, shin dakta ya kalli wannan hari da ita ƙasar Amurka ta kai a jihar Sokoto a nan Najeriya?
Wato ko kaɗan ba daidai ba ne, ko kaɗan ba daidai ba ne. Idan aka ce haka, an kunyatar da ƙasarmu Najeriya, an kunyatar da ƙasarmu Najeriya. Kuma in aka duba wannan abin, ko da shugabannin Najeriya da saninsa aka yi wannan, amma su dakatar da yi, saboda Najeriya mu ƙasa ce mai yawan jama'a. Ya za a yi ko makami daga tekun Gini Kwanakiri a ce ya zo ya sauka a Sokoto, kuma ya sauka a wurin da ake so ya sauka? Mun san kimiyya ta zamani tana yin haka, tana yin haka. To amma kuskure ake gudu. In fa suka je hohi tsakiyar musulmi suka kashe mana musulmi da yawa, to mun san masu cewa ana kashe kiristoci su suka sa aka kashe mana musulmi da yawa. Wallahi tallahi za a yi ramo gayya kansu, wallahi tallahi za a yi ramo gayya kansu. Saboda haka, saboda kuskure, ni ina ganin Amerika in tana son Najeriya, kayan aiki za a ba su. Bari rantse ma da Allah, Allah sa ka yadda, wallahi tallahi in za ka ba ɗan Najeriya makamin aiki, wallahi shi ya fi sojan Amerika, wallahi shi ya fi sojan Amerika. Muna da sojoji ƙwararru gogaggu. Ai shugabannin nasu na Turai, ai su suke zame kafar sojojinmu, ana ganin kamar sun kasa, wallahi ba su kasa ba. In gwamnatin ƙasa ce ta ce tana son kayan yaƙi a sayar mata, su ƙi sayarwa. In sojoji ne suka ce a siyo kayan yaƙi, aka je gun Amerika ta ce ita ba ta sayar ba sai ta kafa sharadi. Wani helicopter ne ba, ba wani abu ba, za a siya gun guda tara. Sai da ta shekara 3 tana jan hankalin Najeriya, kuma ta ba da tara, kuma ta sa ƙa'idoji, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Wallahi idan Amerika suka ji daɗi mun jawo shi a jiki za su yi mana wannan abu. To mu ba Venezuela ba ne, mu ba Venezuela ba ne. Wato ko kaɗan, ko kaɗan, ƙauna Amerika da Najeriya zero over zero over zero ne, wato zero dubu kenan ko, Abdul? To wallahi tallahi ƙauna Amerika da Najeriya zero dubu ne a tsakani, babu. Wato minus fa nake ta yi bayan na ɗebe 5%, na ɗebe 10%, ai na ɗebe 1%, An shiga minus 0 0 0. Haka rashin ƙauna Amerika Najeriya. Saboda haka 'yan siyasar mu, shugabanninmu, idan ku ya buɗe, kunnen ku ya buɗe. Amerika in kuka ja ta a jiki ta za ta yi muku abu. To ku kowa Allah, sanadin rikicewar Najeriya ya zo, sanadin lalacewar Najeriya ya zo. Domin irin wannan makami ta fantsama ya tsakiyar jama'a, Allah ne san mutanen da za su mutu. Kayan aiki muke sa Amerika ku taimaki sojojinmu da su, kuma fasaha ta yaƙi wacce kuke da ita ta zamani, in ba mu da ita ba ma a Najeriya muke so ku abin nan ba, a tura muku sojoji kamar 200 ku ba su fasaha yaƙi, kuma in kun dawo da wayan na ƙara muku wasu 200 ku ƙara musu fasaha yaƙi da kayan yaƙi. Amma wannan ko kaɗan ba mu da buƙata, ba mu da sha'awa da aka kawo wannan harin. Wato ƙofa ce ake nema da za a shigi Najeriya. In an shige ta shikenan. Kuma dan Allah dan Annabi, wannan gwamnatin kar ta kafa mana tarihin da ko mu mutu jikokin ma ba za su manta da wannan gwamnati ce ta kafa mana Amerika a ƙasa ta har za ta iya ta kawo hari ko za ta iya kawo wani abu. Saboda haka in Amerika suna son Najeriya, kayan yaƙi za su ba su, kuma su horar da sojojinmu in suna son Najeriya. Amma bayan da za a yi a ce an gaya mutane cewar wai ta kawo hari har waje uku, akwai ɓangaren ma da 'yan ta'addar suke wajen Gandi, akwai ɓangaren kuma da ba ma 'yan ta'adda ba, ko ƙananan ma ba su sace babu. An kai musu hari can, an kai musu hari can. To karin da aka kai musu can can kuma me na mai harin, na menene harin? Ka gani, in an ce an kai wa Lakurawa, to kuma me zai sa a kai wurin da gaba ɗaya ma ba ruwan sama da ko kuɗin fansan nan ma ba a karɓa a can? Me zai a to shi kuskuren da ake gudu kenan, kasa je garin auni suna ganin sun auna daidai, nan ko sun auna iska. Ka gani, da wannan bam da suka buga Lakurawa ya kyau da aka yi wannan, amma a kuskure ne, ba mu ji daɗi ba, amma ya kyau. Saboda me? Saboda can mahaɗa ce tsakaninmu da Jamhuriyar Benin, Jamhuriyar Nijar. Nan suka samu waɗansu dajika, 'yan Lakurawan nan suka samu dajika, a nan suke atisaye, a nan suke kam ɗinsu yake, a nan suke rarraba wuraren da za su mamaye Najeriya. Su ba masu yaƙin addini ba ne, su nufin su sunan Larabawan mulkin mallaka ne suke so su ba su zo su yi mana mulkin mallaka su karɓa Najeriya. Eh, su ba yan faɗan addini ba ne, saboda ba 'yan Najeriya ba ne. Su sun zo kawai suna son in zai yiwu su ƙwace Najeriya ta koma ƙarƙashin su kawai, kaji. Saboda haka Amerika ba ma son wannan a shishigin ya yawa, ba ma goyon baya. Kuma bari na rantse ma da Allah, wallahi Allah, mutane kashi 80 ko 90 cikin 100 ba su ji daɗin wannan ba. Ko bari na rantse ma da Allah, mutane kashi 80 ko kashi 90 sun ba wannan muke buƙata ba, kayan aiki muke so Amerika ta ba sojojinmu. Kuma da jakunan shugabanni, ga kayan aiki na baku, ku je ku yi aikin da ya kamata ku yi. Ni kuma daga sama zan dinga ɗauko muku daga tauraron ɗan adam, zan dinga ɗauko muku tasawirar inda mutanen da kuke nema take. A yanzu su nufin su sun yi amfani da wannan makaman da suka cillo da tauraron ɗan adam, ya yi musu saitin wurin da za su jefa makaman. Eh, dama da a ce da suka jefa shi bisa kuskure, maimakon su jefa a can Jabo, to da ma Sambisa suka je suka jefa, sun jefa a Tangaza, sun jefa a Gandi, kuma sun jefa a Sambisa. Kaga nan group ɗin wa'anda ake nema, wa'anda suke neman Najeriya sai ta zama tasu, shan ISWAP na Turawa, nan kuma Lakurawa na Larabawa da kuma munafukan Larabawa wanda suke ba su ƙarfin gwiwa. Da can ma ta je ta jefa bam ɗin da nan Gandi da Sambisa inda aka yi nan. Amma kada a ƙara, ba ma son ko da danko a harbo tsakuwa daga Amerika ta sake sauka a Najeriya, ba ma so, ba ma so. Kuma mu duk 'yan Najeriya ba ma so, amma mu 'yan Najeriya muna son a kawo gudunmuwar kayan yaƙi, in ma saye ne, in ma bashi ne, maimakon a je a ciwo bashin kuɗi a rarrabar wa mutane su ɗebe, kuma za a ciwo bashin kayan yaƙi A ciwo kuma fasahar yaƙin komai tsadarta, a ciwo bashinta, a zo a yaƙi wa'anda ya kamata a yaƙa. Amma ba wannan Amerika ko kaɗan ba ma santa, ita ma ba ta son mu. Ni dai ba na son Amerika. Da aka ce ma kar kowa ya ƙara shiga Amerika, to Amerika in an shiga sai me? In ba wanda ya ɓoye kuɗi a can ba, ba mai wani. Wallahi kaji na gaya ma, ni da na je Amerika yanzu a sami area mai kyau, Abdul, a sauke ni. Allah wallahi wani na fi na zo Abuja. Ba wani abu ne Amerika ba. Amerika so ne kawai Amerika, kuma Amerika sanda take da daraja take Amerika. Amma Amerika yanzu ta zama zalima ƙasa, ta zama ainihin so take sai ta zama shugaban duniya, shugaban alƙalan duniya, shugaban sojojin duniya, shugaban 'yan sandan duniya. A taƙaice kowa zai yi wani motsi sai da ita. To babu, kar mu yadda, muna tafiya daidai ƙasarmu, ko bai na tafiya daidai ƙasarmu. Kar mu yadda da shirin waɗansu mutane waɗanda yake so suke su a buƙatar su kan Najeriya ta wargaje, su zo suna kaman Congo ɗin, su zo suna kaman Sudan ɗin nan. Kaga yanzu yanda ya juya fuska a wajen Congo, ko ya je zai sasanta su. Kaga ka gani yana barin wurin yan tawayen na Congo, kaga yadda suka sake afkawa gwamnati, suka sake kwato wurare. Kaga Sudan, kullum sai sun ce za su je su wani shiri a Sudan, sai sun gama shirin wa'anda suke tawaye, sai ana barin wurin shi ya shekara sun ɗauki sabon ƙarfi, saboda wannan taron da aka yi dama su ya ba ƙarfin. Haka ake fama a duniya. Saboda haka ba mu da buƙatar Amerika. Kuma lalle ne, lalle ne, ban taɓa fitowa na ce za a yi wani abin da ba daidai ba, amma lalle ne za mu kira mutane a ƙasa gaba ɗaya ya ba mu yarda da Amerika ta shigo mana tana mana katsalandan ba, ba masu a ba mu kayan aiki kawai. Sojojinmu ƙwararru ne, gogaggu ne, duk duniya an san su. Na eh, Abdul da kaga Abdul ba baya ji na, amma dai ce ana amma sai kawai na ana ji na shi kenan.
Ya ce tun da
Kaga na yi shiru amma bai ce ba.
Zai zo. Ya ce a daga wurin su suke.
Na Yawwa, aka yi in an katse kan nan sai zamanin fa ba a jin komai. Ba ni ka sake min wata sabuwar tambaya ba, na kawo aya.
Na'am. To wannan haka yake. Ba ga wa batun maganan abin shafi ƙasar Amurka, dakta, mu ƙara dawowa cikin gida mu kalli ita wannan shekara ta 2025 inda muke ƙoƙarin ban kwana da ita. Nan da 'yan kwana 2 za mu tattara kuma mu shiga sabuwar shekarar 2026. Mu kalli sha'anin noma da aka gudanar a shekarar 2025 take ƙoƙarin karewa a 'yan kwanakin nan, da kuma hasashenku na shekarar 2026. Shin wani tanadi manoma suke buƙata a yi musu akan lokaci kafin a kaiwa ga faduwar damuna, ma'ana ya zama akwai wani alaka ko kuma akwai wani abu a tsakanin gwamnati da manoma domin ganin cewar me ake yi? Sau da dama manoma sukan yi kuka, ko da tallafi za a ba su, tallafin yakan zo a makare ne, sai ka rasa me yasa ake samun makarar zuwar kayayyakin tallafi na noma, abin da shafi taki, iri da dai makamantansu. Shin dakta, kai manomi ne, ni ganau ne, jiyau ne, kuma ganau ne a jikina na je shi, domin kuwa ni ma na shiga cikin wannan tumbatsatsiyar gonan zagaya da dai makamantansu. Shin dakta, me zai iya cewa kan haka?
To Allah ya yarda ko wata mota da za ta taso, ina jin ko 2 ga wata ne, in dai kaya bai mata yawa ba, sai na sa ko kaka shinkafa na ba yarinyar nan mai restaurant ɗin nan ta kawo maka, in dai ba mota ta ce kaya ya mata yawa ba. Amma ba cin hanci ba ne dan ka ce kullum kana zuwa gona ba na baka zakka, to zakka ce. Saboda haka a gwamnati, abin da muke tsoron ma wanda zai faru, ba ma maganar taimako ko wani maganar agaji manema tukunna ita ce. To amma a fara faɗa abin tsoron kafin a faɗi in an agaza. Wanda zai faru, wato za a samu mummunan rashin aikin yi a arewa, wanda an daɗe ba a samu wannan rashin aikin yi ba. Kuma rashin aikin yin nan shi yake sa matasa suke shiga miyagun ayyuka.
Suke shiga abubuwa iri daban-daban. Saboda haka, domin an samu aikin gona ana yi, a aikin gonan nan sai ya zama na cewa yaro ba sai ya je kudancin ƙasar nan ba, zai samu ɗan abin da zai samu a gida, ba sai ya je kudancin ƙasar nan ba, inda zai je suna harkar aikin babur ɗin nan, a haɗa babur kamar 1000 a gaban jama'a, a sa katafila ta taki, a sa gireda ta bi ta nome ta share su. A aikin gonan nan ya sa yara kowa ya zauna a jiharsa gwargwadon iko. 60% masu fita kudu sun zauna suna jihar su, suna noma, suna samun abu. Ya zama na cewa an ce yanzu idan ka kai kayanka kasuwa, misali, bari in baka misali da shinkafa. Yanzu kwanakin can har 26,000 an sai da buhun shinkafa a ainihin a faɗi santera kenan, an sai da shi. To shi manomi komai dabararsa, komai dabararsa, komai dabararsa noman nan na shinkafan nan,
My battery. Just
komai dabararsa noman nan na shinkafan nan, wallahi tallahi sai ya kai ma 38,000 zuwa 40. Amma yanzu an zo ana sai da shi 26, ana saye ana yi wa manomi dariya. To wa Sa'adu Zungur ce wace Sa'adu Zungur ne ke cewa ta suwaye ku yi dariya, dariya ku ta zama kuka gaba. Ina jin ba Sa'adu Zungur ne a waƙoƙinsa yake faɗa. To shakka ba na 'yan Najeriya ke cewa 'yan arewa ku bar yin dariya, dariya ku ta zama kuka gaba. Kaga wannan waƙa ta fi shekara 60, amma fa kusan za a maimaita ta yanzu. Ana dariya, ana yi wa manomi dariya, ya kawo kaya an sayar a banza, ana cewa yawwa, ai gwara da aka yi haka, kaza kaza. To kamar noman ranin nan, Allah mutane 60% ba za su yi shi ba. Kuma duk wanda zai yi za ka ga ya kauce, ba zai noma wa abinci ba, sai dai nomawa abin da ba za a karya shi da gangan ba, sai dai noma abin da, amma abin da ya shafi abinci 60% ba za a yi nomansa ba noman ranin nan. Kuma ko noman damuna, Allah Allah 40% ko 30 to 40% Allah ba su ko noman damuna ba, domin saboda gwamnati take da abu ba tsari. Idan gwamnati ba ta son jama'ar ƙasa su cutu, to manoma su ma jama'ar ƙasar ne. Amma a nan laifin gwamnati ke fitowa ƙarara, inda zai zama na cewar komai ba a ɗora shi akan tsari na doka da oda da control. Mu a Najeriya, shugabanninmu in sun ce a yi abu, komai daraja abin, ba sa sa ido, ba sa sa hankali, ba sa sa control yadda komai zai tafi daidai, yadda zai zama a balancing, ba cuci talakawan ƙasa ba, ba cuci manoma ba. Ka gani yadda zai zama na cewa manomi in ya nomansa zai samu 5,000 akan buhu, zai samu 5,000 akan buhu. Misali, ya kawo shinkafarsa kasuwa a siye ta 40,000, shi kuma wanda zai mayar da ita shinkafar inji ta buhu, shi kuma ya kawo ya sayar da ita a 46 ko da bakwai misali. Kaga a nan ba cutar da manoma ba, ba cutar da jama'ar ƙasa ba. Amma jama'ar ƙasa ta bar manoma da mutanen ƙasa suna kokawa, an danne manoma, ana tattaka su, ana yayyaga su. To idan ba su yi noman ba fa, matsala tana tafe. Duk wannan kayayyakin da kake ganin na masarufi na buƙatar 'yan Najeriya, wallahi wallahi daga waje ba za a iya kawo wannan kaya ba. Da kan saurare, wallahi daga waje ba za a iya kawo wannan kaya ba. Duk kayan da kai ji ana cewa za a siyo daga waje, Allah bai kai buƙatar 'yan Najeriya 10% ba, bai kai sa dawo, bai kai buƙatar 'yan Najeriya 10% ba. Saboda haka kuma aka ce 75 40% ba su shiga gona ba, ina magana ya za a yi? Abin da gwamnatin Najeriya ta yi, ta tallafa kuɗin nan da take bayarwa, subsidy, ragi da take ba mutane su je su siyo abinci daga waje, shi za ta ɗauko ta sa a aikin gona, ta kayar da kayan da ake aikin gonar, taki, tarakta, noman, ciyawa maganinta, ƙwari maganinsu, da lebo maganinsa, sauƙinsa gaba ɗaya.
Ya zama gwamnatin ƙasa, wannan subsidy da ake kaiwa mutanen waje gonakinsu suna cin amfanin kuɗin Najeriya, manomansu suna cin amfanin kuɗin Najeriya, ainihin kamfaninnikansu suna cin amfanin kuɗin Najeriya, gwamnatinsu tana cin amfanin kuɗin Najeriya. Mu kuma duk wannan abin da muka jera, manomanmu, gonakinmu, kamfanoninmu, ƙasarmu, komanmu baya cin amfanin. An ɗauki kuɗin an kai waje, waɗansu suna cin amfani. Maimakon kuɗin ya kamata a sa a ƙasa, komai takin nan a kada shi, taraktar nan a yi oda da yawa, kowa ya samu ina aiki da ita da sauƙi. In tarakta tana aiki, dan me zaka da ko combine tana aiki, dan me zaka nemi leburan da zai zama sai kamar ya sha jinin manomi dan matsi? Ka gani, su da kansu leburorin su ma za ka ga sun sauke kansu, sun yi sauƙin da zai zama an ci amfanin su. Kenan gwamnati tana tsakanin gwamnati da jama'ar ƙasa, jama'ar ƙasa, gwamnati, manoma da jama'ar ƙasa. Gwamnati tana tsakiyar su. Gwamnati ta tallafi tsakiyar su, jama'ar ƙasa kar su wahala, manoma kar su wahala. Da me za a yi wannan? Da tallafin gwamnati. To tallafin gwamnatin nan da za a yi wannan da shi, bari in gaya maka, tallafin gwamnatin nan da za a yi wannan da shi, wallahi bai kai 30% na subsidy da aka ɗauka aka kai waje ba. Abin da gwamnati za ta yi, in ta daidaita komai tsakanin manoma da jama'a ƙasa, sai ta kafa doka. To ni gwamnati, manoma kuna kuka, komai kuka yi kun yi asararsa a bana, bai kai rabin ma, wani bai kai rabin ma abin da kuka kashe ba. To mu gwamnati mun dawo da gata kan noma, kan aikin gona, amma wannan gata da muka dawo muka sa kuɗi a aikin gona mai yawa, saboda haka za mu sa doka da oda. Misali price control, misali wato a tsaida farashi a wajen gwamnati, a tsaida shi hawa biyu, kaka ga farashin da ta tsayar, in aka yi wata 3 a ƙara farashi ɗan madaidaici daidai hankali, aka ƙara wata 3 a ƙara farashi ɗan madaidaici, sannan sabon kaya ma ya fara fitowa. Kaga aka tsaida farashin nan, a ce duk wanda ya karya wannan farashi, idan laifin da ya yi a da irin wannan laifi shekara 1 ake ɗaure mutum, to a ɗaure shekara 5. Kuma duk wanda ya sai hatsi ya ɓoye ba don ya taimaka ba, ya ci ƙaramar riba, in don ya taimaka ne ya ci ƙaramar riba, ya bi control ɗin da gwamnati take kai, ya zama na cewa yana kan control ɗin da gwamnati take kai. In ko ya sauka daga kan control ɗin gwamnati, in aka kama shi a ɗaure shi shekara 5, a kuma ƙwace stand, gwamnati ta sayar da shi da farashin da ya dace da jama'a su samu sauƙi. Abin da ya kamata kenan a ce gwamnati ta sa doka da oda da price control. Manoma, na ba da taimakon da kuke nema yadda ya kamata. Ainihin talakawan ƙasa, na ba manoma taimako don su yi muku sauƙi, kuma mun fahimci ba za su yi sauƙin ba, amma mu gwamnati mun shigo mun tsaida farashi, mun kuma tsaida doka da oda, wanda duk ya tsallaka ta zai ga abin mamaki, zai ga yadda za a sai ka ga gaba ɗaya ka tallafi aikin gona, ka tallafi mutanen ƙasa. Amma an ɗauki kuɗi an tafi an siyo kaya a waje, to me amfanin hakan? Me amfanin hakan? Manoman can suna ta murna, gonakin can suna ta murna, kamfanonin can suna ta murna, can suna murna, Najeriya tana gun su tana sayan abinci a wajen su. Saboda haka ni dai ina ta wayannan bayanai, ban sani ba ko sai na yi buɗaɗɗiyar wasiƙa na aika ta wajen ministan aikin gona ba. Da ladabi da biyayya da girmamawa da kuma matsayinmu na dattawa muke ba da wannan shawara, ba na tunzura mutane ba. Mu ne ma masu kwantar da hankalinsu. Gwamnati ta fidda manufa mai kyau, muke mu yayata, mu wayar da kansu, mu nuna cewa wannan manufa ta gwamnati in an bi ta za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda me? Saboda shugaban ƙasa da kansa sau da yawa sauraron kuka yake, sauraron ƙorafi yake, me ake so a gyara, me yake ba daidai ba, me yake ba daidai ba. Da ya ji an faɗa masa sai ya dawo ya daidaita. Ko wannan kuɗin subsidy da ake ɗauka ake kaiwa waje, ake kai shi waje, ko shi da shugaban ƙasa zai fahimci irin zancen nan da ne fes, wallahi ba za a sake fita da ko kwabo ba. Kuma bari na gaya maka, bari har ma na rantse da Allah, Noman rani ko ka ji an fidda biliyan 150 ko? To bari ka ji noman ranin da aka yi a talabijin ɗin zan gaya maka an wannan kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ba za ta biya ba. Ba za ko wanke ko sabulun wanke fuska ba, Allah kwalliya ba sabulun ba zai wanke ba. Ka ji na gaya ma, kuɗin gwamnati ne kawai zai tafi, domin ba doka ba tsari. In ba doka ba oda ba tsari, komai ka shirya, gwamnati tana shirya alheri mai yawa, amma saboda ba tsari ba doka ba oda, kowa ɗan Najeriya wanda zaka je yana kuka, shi ma da dama ta faɗo hannunsa. Allah ya fi kura cizo, ya fi kura cizo. A taƙaice wannan kuma ya fi mesa haɗiya. Wannan shine bayani na akan aikin gona, wanda nake fatan Allah sa wa'anda suka ji, Allah sa ko gwamnoni ko 'yan majalisar jiha ko 'yan majalisar tarayya ko sanatoci ko ministoci ko shugaban ƙasa, Allah sa saƙon nan ya kai wurin da zai yi amfani ƙwarai da gaske. Wannan shine shawara ta. Bari mu bari ko da wani abin da za a bamu wata tambaya uku ko huɗu ba an sata. Na'am.
Na godiya ƙwarai da gaske. Gashi ka kwararo bayanai abin da ya shafi harkar noma da kuma gona ɗin karan kansa. Gashi lokaci ya yi halinsa, amma za mu naɗe tabarman shirin a daidai lokaci. Alabashi wani sati idan mun samu lokacin dakta za mu ƙara gayyatansa kamar yadda muka saba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai Jackson da ya sada ne da ku, sai kuma Imam da zai tace mana shirin, sai kuma Mr. wato sai kuma Familari da ya haska mana shirin a matsayin mai ɗaukar hoto, sai kuma Malam Umar mai lura da shirin shugaban sashen Hausa. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 na rana da 1:30 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin. Nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.